A hankali ake abubuwan. Idan kika matsa ma mutum ba lallai yana da hali ba, akwai matsala. Sannan ƴan matan nan yanzu duk mun ga kamar muna ɗan businesses, muna ɗan kuɗi. Wasu matan ma sun fi mazan kuɗi yanzu. Idan kina da saurayin ki, ɗan yi masa ke ma Ramadan basket ɗin nan, kai mishi, ina ba da wannan shawara. Sunana Ruƙayya Adam Shuwa, wacce aka fi sani da Hamra. A zahirin gaskiya Ramadan basket abu ne na al'ada, kuma idan saurayin ki ya miki ko wanda yake son ki ya miki ba laifi yayi ba, amma bai zama dole dole sai yayi ba. Kawai al'ada ce, kuma dan ya miki ya kyautata miki. Kuma a lokacin Ramadan lokaci ne da ake kyautata ma kowa ma, ba ma ga budurwa ko wani abu ba. To dan kana son wata dai ka ɗan yi mata abin da bai fi ƙarfin ka ba, ka tashi ka kai mata, ba laifi kai ba. Kuma abu ne na al'ada, kakanni da kakanni ana yin shi, kamar toshi ake ce mishi a Hausance, kuma abu ne da ya daɗe yana da tarihi sosai. To dan ka yi shi baka yi laifi ba, amma in kuma baka yi shi ɗin ba kuma shi ma ba wai laifi kai ba, kawai dai baka kyautata ma soyayya ba. To wannan shine dai a taƙaice abin da zan iya cewa akan Ramadan basket da mata ke so a kawo musu. Riba kamar kyautatawa ce, kuma ga ba wai dole ga budurwarka ba, ko misali kana tare da mutum haka ma zaka iya mishi Ramadan basket a gidanku. In baka gidan zaka iya tattaro kayanka ka ɗan siyo abin Ramadan basket ka kawo shi. Toshi ne dai kawai da zaka kawo wa kowa ba na kyautatawa. To kawai dai mu mun ɗauke shi abin is seriously, kuma musamman da na je na yi magana ɗin nan aka ɗauki abin gaskiya sosai, kawai in ba a yi ba kawai a rabu, ba a yi abin bai mun daɗi ba gaskiya. Kuma ina son a ƙara fahimta shine wani abun kamar fim ne. Dan yanzu misali aka bani character ɗin in je a fim ɗin ni ina kisa, ina sata, ina waye, doesn't mean duk wata mace da ta kalle ni ko ta je ta yi wannan abun saboda ni Ruƙayya na yi shi.
Kenan wani zai ce yanzu kina yin da na sanin wancan maganar.
Abun ba wai da na sani nake yi ba, kawai dai abun ban yi tunanin a haka za a ɗauki abun ba, a fassara shi a yadda aka fassara shi. Ni ba wani abu da ya dame ni ba ne ba, ba na nufin wai dole ne. Ni ban ma taɓa tambayan saurayina ya mun abu ba, kuma ban taɓa tambayan shi ya mun Ramadan basket ba, kuma ba zan ma taɓa yi ba. Kamar ya samari na ne daga na tasowa ta zuwa yanzu, gaskiya ba zan iya cewa ga adadi ba. Bila adadin ma. Ya danganta da wanda nake tare da shi. Kamar last Ramadan ni kuɗi ya ban ma na je na yi siyayyan kayan Ramadan basket. Na siyi kayan shayi irin madara, Bournvita, Peak irin na ruwa haka da na gari. Na siyi kayan fruit a lokacin da zan sha, na siyi su ƙwai, su waye, irin dai kayayyakin nan su inab da waye da dabino da lemuka haka dai. Muna tare da shi. Wannan normal ne, ni ba wani wanda ya kawo min kuɗin Ramadan basket kuma bai dame ni ba. Ko a lokacin ban tambaye shi ba, ban ce ya mun ba. Ya ga dama ne ya yi, kuma yanzu bai ga dama ba ko ya ga dama wannan ruwan shi ne, ni bai dame ni ba gaskiya. Ko ka kawo ko kar ka kawo ba abin da zai taɓa soyayyarka in ina son ka. Bana tuni wallahi, ya bar shi ma na yafe mishi. Ni wannan karan ma a shirye nake da ni in ma saurayina, ba wani abu ba.
Haɗa miki ɗaya. Me ya kamata a fara?
Wallahi ba ruwana, wanda ya ga zai iya ba da kuɗi ya bayar, wanda ya ga zai iya siyo kayan ya siyo, duk ɗaya ne ai. Eh, ga wasu tana samun gibi gaskiya, tunda yanzu ina ta maka magana akwai wacce abin da yafi komai ɓata min rai kenan da abun maganar Ramadan basket, har na ji a raina me yasa ma na je ni maganar Ramadan basket, shine akwai wacce saurayinta ya kira ni wai za ta fasa auren shi kawai saboda bai kawo mata wannan Ramadan basket ɗin ba. Kuma bayan sallah ne da sati 2 bikin. Gaskiya abun ya taɓa ni, na ji ba daɗi. Kuma magana ta ta ji ta ce dole sai ya mata. But daga baya da na yi la'akari akwai ƴan mata a gidan, wataƙila an kawo musu ne ita ba a kawo mata ba, ka gane irin wannan, to shine ya hassala ta ta ce ta yi masa wannan maganar mara daɗi, kuma ga aure ya gabato. Eh, kayan shan ruwa ake musu ai, kuma ba dole sai ya kawo Ramadan basket zaki mishi shan ruwa ba. Zaki iya gayyatar saurayinki ya zo ya sha ruwa a gidanku, normal ai. Ba dole sai ya kawo Ramadan basket. Shan ruwa ya danganta da ƙarfinki da abin da kike da shi. Wasu zaki musu soye-soye, zaki haɗa fruit salad, zaki haɗa lemuka, haka dai. Wani ki kai mishi inda yake, wani kuma ya zo har gida ya sha, normal.
Gaskiya shawarar da zan ba 'yan mata shine a daina ɗaukan abun irin da gasken gaske haka. A dinga sassauta abun. Kuma in mun dubi lamarin da lokacin da muke ciki yanzu, kowa yana cikin a hankali ake abubuwan. Idan kika matsa ma mutum ba lallai yana da hali ba, akwai matsala. Sannan 'yan matan yanzu duk mun ga kamar muna ɗan businesses, muna ɗan kuɗi. Wasu matan ma sun fi mazan kuɗi yanzu. Idan kina da saurayin ki, ɗan yi masa ke ma Ramadan basket ɗin nan, kai mishi. Ina ba da wannan shawarar. 'Yan mata yanzu kawai mazan su bar Ramadan basket ɗin, matan su Ramadan basket ɗin su kai ma samarin su.